Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. A kwanakin baya Mubaraki ya yi tambaya, ko in ce ya ba mu dama mun faɗi hanyoyi ko application ɗin da ya fi burge mu 2020. So na faɗi wani application mai suna SoloLearn. To hakan ya sa mutane
Barakatu. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Suyudi Ahmad KK, mamallakin YouTube channel ɗin da mai suna KK TechTube. Alhamdulillahi, a wannan shekarar application ɗin da ya fi burge ni, ba ma wannan shekarar karar ba, tun daga 2019 har zuwa wannan shekarar 2020 wadda ta wuce, application ɗin da ya fi burge ni shine akwai wani application mai suna SoloLearn.
To hakan ya sa mutane da yawa suke tambaya ta, sun buɗe application din sannan sun kasa amfani da shi. Waɗansu kuma suna son musu ƙarin bayani akan application din. Kamar yadda ne bayani a wancan bidiyon, shi wannan application din zai baka dama ka koyi programming, zai baka dama ka koyi yadda aka faɗa application, zai baka dama ka zama ƙwararren programmer, sannan kuma zai baka dama ka iya haɗa website ba tare da ka sha wahala ba. To yanzu bidiyon da zan nuna mana shi na ɗaya muku wani showing yadda za ka yi amfani da application din ga wanda suke marabarin su amfani da application din, irin masu koyan programming. To in ka shiga ciki, makaranta ce guda, har certificate suke bayarwa. So saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko haka. Kuma wanda ya ɗauki wannan nauyi shine Blackie Tech Edit. Kamar da kuke gani, wannan YouTube channel ce wadda take koyar da technology. Sannan kuma kamar yadda muka dafe ɓangaren a Najeriya, shi haka yana Niger yana koyar da technology da yaren Hausa. Sannan kuma mawaki ne. Bayan nan yana koya mana yadda ake editing din hoto da bidiyo mai kyau a waya ba tare da ka mallaki kwamfuta ba. Saboda haka ina gayyata ku da ku je ku garzaya Blackie Tech Edit. Bayan kun garzaya, ku rubuta Blackie Tech Edit, bayan nan ku taba masa alamar subscribe, bayan nan ku yi mana sharing din bidiyon da suke wannan YouTube channel din. Saboda haka mun gode. Da farko abin da aka yi, idan kana amfani da wayar Android, zaka shiga Play Store kai download na application mai suna SoloLearn. Idan kuma kana amfani da waya iPhone, zaka shiga App Store kai download na application mai suna SoloLearn. Idan kana amfani da BlackBerry, shi ta nan zaka shiga kai download din SoloLearn. To kowace irin waya kake amfani da ita, ka je ka ɗauko application mai suna SoloLearn. Bayan ka yi download din shi, misali idan baka da waya ma kana amfani da kwamfuta, ita ma nan zaka je kai download din SoloLearn software kenan. Bayan ka download din, yadda na nuna muku haka dukkan abubuwan suke idan ka shiga cikin application din. So misali bayan ka ɗauko application din, sai ka buɗe application din. Amma da farko shi application din zai baka dama ka create account idan baka taɓa buɗewa ba. Idan kuma ka buɗe, zai ce ka sa password da username. Idan kuma baka buɗe ba, zai baka dama ka buɗe. To saboda misali kada in ja muku lokaci, wannan na san duk ba zai ba mu wahala ba, kawai sai ka buɗe da kanka. Bayan ka buɗe application din, zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, za ga yanda application din asali yanda yake. Da farko yanzu misali kana so ka kirkiri wani programming, ko kuma kana so ka ga wata hanya da kake so ka kirkiri programming C++ ko HTML ko JS ko PHP ko sauransu haka, abin da aka shine za ga menu din a nan ƙasa, za ga learn, za ga community, za ga feed, za ga code, za ga discuss. To abin da aka yi, sai ka taba code ɗin nan. Kana taba code, za ga ya nuno ma nan. To nan dukkan wannan mutanen da ka gani, to waɗannan mutanen kowa ya ƙirƙiri code ɗinsa ne. Sannan za ka iya shiga, za ga code ɗin da ya ƙirƙira, sannan kuma za ga abin da ya ƙirƙira. To misali kowane mutumi a nan, yanzu misali za mu taɓa, akwai wani math quiz ɗin nan. To kawai sai ka taɓa. Kana taɓawa za ga yayi coding kamar da kuke gani, yayi coding ne da HTML. To ga yanda coding ɗin yake. Sannan kuma za ka iya ƙirƙira, za ka iya run ɗin shi ka ga me ya ƙirƙira. To a nan za ga run a nan gefe. To sai ka taɓa run ɗin nan. Kana taɓa, za ga output ɗin abin da ya ƙirƙira kamar da kuke gani, ga abin da ya ƙirƙira kenan. So wancan code ɗin da ya ƙirƙira, sai ka taɓa run ɗin, za ga abin da ya ƙirƙira. To a nan kai ma za ka iya taɓawa kai amfani da shi, ko kuma za ka iya taɓa kai ma ka mai da shi naka. Abin da aka yi shine za ka ga alamar saving a nan. Amma kuma idan wai Android ne, shi ma nan wajen dot guda uku, ɗigo ɗigo uku nan, kana taɓawa shi ma nan zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, idan kana so kai saving ɗinsa ya zama naka kai ma, daga ƙarshe ka sassaita, ka cire wani abun ko ka gyara wani abun, sai ka taɓa save as ɗin nan ko kuma save ɗin nan. To ka taɓa save. Bayan ka taɓa save a nan, zai baka dama ka rubuta sunan code ɗin. Misali za ka rubuta, misali na sa mai KK. Sannan kuma idan kana so ka bar shi public, duk wanda ya shiga profile ɗinka ya ga wannan code ɗin wanda kake so ka save ɗinsa, a nan sai ka taɓa Public ɗin sai ka kunna. Ina a iPhone ne, maybe kai idan kana amfani da wayar Android za ga waɗansu bambance bambance, amma the same abin da na nuna a nan shine ake amfani da shi. To kawai nan sai ka taɓa save ɗin nan. Kana taɓawa shikenan, wannan abin zaka kai save din shi a cikin profile ɗinka. Sannan duk wanda ya ziyarci profile ɗinka zai ga wannan code ɗin da kai save. Sannan zaka iya shiga nan ka gyaggyara abin da ake so ka gyara. Za ga JS, JavaScript kenan, sannan za ga CSS, sannan za ga HTML. To anan zaka tsaya ka haddace hanyoyin da zaka kirkira. Dukkan wanda ka gani anan zaka iya buɗe code ɗinsa, sannan kuma zaka iya gyarawa, sannan ka iya ƙarawa, sannan ka iya printing ɗinsa. So wannan hanya ce za ta baka dama ka koyi abubuwa da yawa. Iya, sannan idan kana so ka kirkiri wani abu, misali HTML ko PHP ko wani abu, za ga alamar plus a nan ƙasa. To sai ka taba. Kana taba za ga dukkan yaren ko language din ya buɗe ma a nan. To wannan web din na farko shine HTML. To kawai kana taba zai buɗe ma, zai baka dama ka rubuta coding da ke so ka rubuta, in C ne, in C++, in C# ne, in Java ne, in Kotlin ne, in Python ne, duk anan za a gani. To wannan hanya za ta baka dama ko ka koyi coding ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma idan kana so misali ka ga profile ɗinka, a can sama hannun ɓangaren hannun hagun ka za ga alamar profile. To sai ka taba. Kana taba za ga dukkan wani profile ɗinka, abin da ya danganci profile ɗinka. Na san wannan ba wahala zai baka ba. Saboda haka wannan hanya ce za ta baka dama, misali bayan ka ga wani code, wani ya kirkiri wani application ɗin ko ya kirkiri wani abin, za ka iya canja shi ya zama naka. Ainihin idan kana cewa application ɗin, za su nuna ma yadda aka yi printing ɗinsa ya zama application guda. Wannan na ɗan nuna muku ne, ko in ce na ɗan showing ne, kada in ja bidiyon ya tsayi, domin kai ma ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin. Sannan lokaci bayan lokaci zaka suna baka batch, suna ƙara ma lokaci bayan lokaci. Idan yawan shigar ka, yawan ƙara ma gida. Sannan kuma mutane da yawa za su zaga suna turo ma prayer request na su debate da kai, ana tambaye ku kaza, duk wanda ya riga amsa za a bashi maki. To irin wannan zai baka dama kaga ka kware cikin wannan abun, inda kana so ka kirkiri wani application ko kana so ka zama programmer. Saboda haka kada kuma ta taba mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Na gode.